Kusan an daɗe ba a samu bikin sallah wanda aka shirya shi, aka tsara shi, aka yi shi cikin kwanciyar hankali da annashuwa ba kamar yadda muka gani a jiya a fadar Mai Martaba Sarkin Gaya. Wannan yana nuna cewa ala kulli halin ana samun canje-canje da samun tarbiyya da kuma ƙoƙari na inganta al'adunmu na gargajiya a wannan jiha tamu mai albarka. So da haka, maimakon gwamnatin jihar Kano, muna gode maka, muna gode wa 'yan majalisarka. Mai martaba, muna yi maka barka da zuwa, muna yi maka addu'a Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara tsawon rai mai albarka. A wannan rana 12 ga watan Afrilu mun haɗa wannan guri kamar yadda na yi magana, mai martaba, domin sada zumunci wanda aka saba a al'adance tsakanin masarautar Kano da kuma gwamnatin jihar Kano. Kamar yadda mai gabatarwa ya yi magana, Hassan da Hussaini ne a gudanar da aikin gwamnatin jihar Kano. Mai martaba sarki, muna so mu yi maka godiya tare da 'yan majalisar. Shekaran jiya da jiya, cikin ikon Allah, an je an gudanar da sallah kuma an gudanar da bukunkuna. Wanda ina so na gaya wa masarautar Kano cewa yanda aka gudanar da bikin sallah na shekaran jiya da jiya ya matuƙar burge mu, kuma muna godiya da irin shirin da aka yi. Kusan an daɗe ba a samu bikin sallah wanda aka shirya shi, aka tsara shi, aka yi shi cikin kwanciyar hankali da annashuwa ba kamar yadda muka gani a jiya a fadar Mai Martaba Sarkin Gaya. Wannan yana nuna cewa ala kulli halin ana samun canje-canje da samun tarbiyya da kuma ƙoƙari na inganta al'adunmu na gargajiya a wannan jiha tamu mai albarka. So da haka, maimakon gwamnatin jihar Kano, muna gode maka, muna gode wa 'yan majalisarka. Ina so na yi amfani da wannan dama, mai martaba, na ƙara sanar da kai cewa kamar yadda aka sani a baya, tun kafin mu shigo gwamnati mun yi alƙawarurruka da dama na abubuwa na inganta rayuwar al'ummar jihar Kano. Kuma muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu iko ya kusan watanni 11 kenan da shigowa wannan gwamnati. Amma cikin ikon Allah, duk da matsaloli da aka dinga samu a baya, ba mu tsaya ba, mun yi matuƙar ƙoƙari na inganta rayuwar al'umma. Mun yi alƙawarurruka da dama, musamman fannin ilimi, fannin kiwon lafiya, fannin tsaftace ƙasa ko jiha baki ɗaya, fannin tallafi ga al'umma, da fanni na bujiro da ayyuka na yau da kullum, musamman samar da tituna masu faɗi, kammala ayyukan da ya kamata a kammala, musamman kilomita 5-5 a wannan jiha tamu. Haka kuma bujiro da ayyuka, manya-manyan ayyuka da suka shafi walwalar al'umma. Bana mantawa, wata 3 da suka wuce, gwamnatin jihar Kano ta ƙirƙiro aiki na yin gadojin sama, katafarorin gadojin sama guda biyu da kuma gadojin ƙasa, wanda a wannan lokacin da muke magana tuni mun shirya, in Allah ya yarda, dama alƙawari shine bayan sallah za mu fara waɗannan ayyuka a jihar Kano. Mun ɗauki ƙuduri na farfaɗo da tarbiyyar matasa a jihar Kano, musamman kamar yadda mai martaba ya yi magana, kusan da abin da ya kamata mai magana a kansu ina ga mai martaba ya yi, saboda haka ba dogon magana zan yi ba. Amma harka ta ilimi, kamar yadda ya faɗa, mun yi abubuwa da dama. Ya faɗi ɗaukan 'ya'yanmu da kai su ƙasashen waje domin su ƙaro karatu na digiri na biyu, wanda cikin ikon Allah ana ce musu 1001, kuma suna can suna karatu, wasu a ƙasashen India da Uganda da sauran gurare. Haka mun yi matuƙar ƙoƙari wajen biya wa ɗalibai na jami'o'i da suke cikin wannan ƙasa tamu Kuɗaɗe na makarantunsu domin su ci gaba da karatunsu. Haka mun yi ƙoƙari wajen biya ma ɗalibai na sakandare wanda suka gama sakandare suna neman su zauna jarabawa ta JAMB, dukkaninsu wanda suka zauna suka jarabawa a jihar Kano dai, a iya sanin mu mun gama biya musu kuɗi baki ɗaya. Haka muna nan muna ƙoƙari na tabbatar da cewa dukkan makarantunmu na firamare da sakandare mun gyara su, mun samar da abubuwan karatu, musamman bencina, mun samar da kayayyaki na rubutu, mun samar da uniforms wanda yara za su dinga zuwa. Kuma wannan abin da muka yi alkawari na ci da ɗalibai, in Allah ya yarda shi ma a wannan karan mun shirya sosai domin ciyar da ɗalibanmu na firamare in Allah ya yarda wannan. Mai martaba, mun yi ƙoƙari kamar yadda kai bayani akan daƙile harka ta daba da sauran ta'addanci wanda ya dinga faruwa shekaru 8 da suka wuce a gwamnatin da ta shuɗe. Kowa ya sani 'yan daba sun addabi wannan jiha, an karkashe al'umma, an ji wa wasu raunuka, an ƙwace wa bayin Allah wayoyi da dukiyoyinsu. Tun da muka zo, ga jami'an tsaro nan, shugabanninsu suna wannan guri, za su iya bayani cewa alhamdulillah rabbil alamin, a watanninmu 11 sai da aka samu cewa wannan ta'addanci na 'yan daba da kwace-kwacen wayoyi sai da muka rage shi da kaso 95%. Banda wannan, mun yi ƙoƙari matuƙa domin mu haɗa kai da su jami'an tsaro mu tabbatar da kare dukiyoyi da lafiyan al'ummar jihar Kano. Ina mai baƙin ciki na sanar da mai martaba cewa a 'yan kwanakin nan, a cikin watan Ramadan mai albarka, mun samu wasu marasa kishin jihar Kano wanda suka dawo mana da daba a cikin jiha. Waɗannan mutane mun san su, ba wai ba mu san su ba. Sun dawo mana da daba domin ba sa son ci gaban al'ummar jihar Kano, ba sa son zama lafiya a wannan jihar tamu. An samu yanayi da 'yan daba a jihar Kano za su rubuta wasiƙa su aika wa bayin Allah a masallaci, su ce za su zo su farma al'umma. Ana gani kamar wasa, kuma su zo ɗin su farma mutane, su yanyanki mutane, su daɓa wa bayin Allah mata wuƙa, su ɓace musu wayoyi. Babu shakka gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashinmu ba za ta lamunci wannan ta'addanci ba. Kuma muna gode wa jami'an tsaro, saboda a lokacin da wannan abu ya faru, da commissioner of police da SS da shugabannin hukumomi na sojoji na ƙasa, na sama, na ruwa da sauran shugabannin agencies sun yi matuƙar ƙoƙari domin daƙile wannan ta'addanci da aka shigo mana da shi. Sai da suka shiga gida-gida, duk wani ɗan ta'adda da aka ji labari sai da aka kamo shi, aka damƙa shi a hannun hukuma, kuma hukuma ta yi sauri ta je ta kai su kotu. Abin da ya sa nake wannan magana, saboda mai martaba na san ka sani, 'yan majalisar ka sun sani, amma ya zama wajibi mu sake sanar da ku, mu kuma kira gare ku da ku fito ku ba da gudunmawa ta yadda za a ci gaba da daƙile wannan. Yayin da aka kai su kotu, waɗannan dai mutane marasa kishi su suka je kotu suka yi belinsu, suka fito da su, suka ba da. Wannan gwamnati tana Allah wadai da wannan, kuma tana gaya musu su wanda suke wannan, ko dai su dakata su daina, ko kuma gwamnati za ta jira a kansu in Allah ya yarda ta yi musu abin da ya kamata ta yi. Lokaci ya zo da za mu haɗa kai da mu a gwamnati, da ku a masarautu, da jami'an tsaro, mu tabbatar mun ceto al'umma daga ƙangi na wahala da ɗarɗar da rashin samun kwanciyar hankali, rashin walwala a wannan jiha tamu.
Saboda haka mun ɗau matakai da za mu tabbatar da cewa in Allah ya yarda wannan ta'addanci a jihar Kano ya kau cikin ikon Allah.